أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Ya ce abin da Shaiɗan yake jefawa a zukatan masu sauraron Alƙur'ani shi ne
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك
karatawa daidai yake, amma mai sauraro sai daban.
فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Haka Shaiɗan yake ya ce fari sai turbage maganar Sa'adi.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Amru ɗan bin Haris ya sauka a lokacin da Isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A mun san muna 6 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamanin da muke karanta Alƙur'ani lokacin wato muna tafsirin Suratul Hajj. Har muka zo muna karatu wurin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wato shi ba wani annabi ko wani manzo da zai zo yana karanta ma al'umman da aka aiko shi cikinsu, sai shaiɗan ya nemi ya jefa karkata akan harshen annabin, kamar yadda ya nemi ya jefa akan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce a fara'aitumul lata wal uzza wa manata salisatal ukra, madadin manzon Allah zai faɗa sai ce tilka garani qulula wa inna shafa'atuhunna la turja. Madadin da zai faɗa wancan sai ya faɗa wannan. Amma Allah ya ce tunda shaiɗan ba gaskiya yake yi ba, ko da ya jefa Yahudawa wato Qurayshawa suna ta jin daɗi, wanda suke farfajiyan lokacin da manzon Allah yake karatu suka ji, daga ciki akwai Umayyatu bin Khalaf, daga ciki akwai Walidu bin Mugira, daga ciki akwai su dangin Asi bin Wa'il, daga ciki akwai An-Nadr bin Haris, daga ciki akwai Uqbatu ibn Abi Mu'aytin, daga ciki akwai Amr bin Hisham wanda kuke mishi laƙabi da Abu Jahil. Kuma waɗannan da kuke ganin su galibi fa duk dangi ne, duk dangi ne. Amma kamar yadda ɗazun nake muku magana, da Asi bin Wa'il da Walidu bin Mugira, shi ba su je Badar ba, su sun rasu kafin a yaƙin Badar. Kun gane ko? Sun rasu. Saboda haka amma su kaman Asi bin Wa'il, ɗansa shine wanda ake kira a wannan wanda ya yi zamani da wanda shine aka tura ɗansa ne wanda aka tura shi ya je ya karɓo mutanen da suka yi hijira suka tafi Habasha.